Dan Allah, masu hura wuta akan wannan al'amari da na zo ne akan Malama Juwairiya, ku bar bala'i ya baccin sa, kun ji? Masu jiran kaɗan sarakan kafa kafa, ku bar bala'i ya baccin sa. Dan Allah dan Annabi. Kun ji? Saboda ni I come in peace, na gaya muku cewar ban ji wa'azin matan nan gaba ɗaya ba, kuma na zo na ji wa'azin matan nan. Ban taɓa tunanin akan wani TikToker ma za ta iya tara mutane ta kafe kyamara ta ɗauki mic ta ce za ta yi raddi ba. Don wallahi tallahi da na san cewar wannan abin da ta faɗa ba ta faɗa ba, ni ba zan zo in mata kage ko in canja mata ma'ana ba. Kun gane? Na ba ta haƙuri. To don Allah don Annabi, yan kafa kafa, don Allah ku yi haƙuri, kun ji? Ku bar bala'i ya baccin sa, kar ku bokara bokararre. Kun gane? I come in peace. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ni ita ma na ba ta haƙuri, kuma na sa a turo min number ta, zan kira ta in ba ta haƙuri, in tabbatar mata da cewar ba da gangan na canja mata ma'ana ba, saboda akwai zafi ka zo ka kafa kyamara kana gaya wa mutane Allah da Annabi, a zo a canja ma ma'ana, akwai zafi. Gani kuma I'm not the first person da mutane suka na ji suna ce mata mix and match. Kaga, kun gane? Dan Allah dan Annabi ku bar bala'i ya baccin sa. I come in peace. Kun gane? Kafin in ce na faɗa a samun gas. Kun gane? Na ji tsoron Allah ne, kuma na duba cewar ni ba irin mutanen da za a zo a ce ba ma wai da dan TikTok kake faɗa ba, da malami, abin yayi kasanta da yawa. I come in peace, ku yi haƙuri fa. Sarakan ka.
Akwai tambayoyi? Mu je. Ina godiya, Hafsa. Allah ya sa.
Malama, batun da kika yi wannan tabbas ne, domin kuwa wata ita ma miji tana al'ada ya ce dole dai sai ya yi amfani da
Kuna ji ko? Ba mun yi maganar al'ada ba? Wannan daga social network ne ake tambaya. Kana ji, tana contributing, ta yi contributing. Ta ce maganar da kika faɗa, malama, haka ne yake tabbas. Domin akwai wata ita ma miji ya ce dole dole tana haila sai ya mu'amala da ita. So abin da muka sani da yake faruwa a society. Mun gane wani, mu je.
Sai wannan baiwar Allah kuma tana muku fatan alheri, Zara.
Ina godiya, Zara, Allah ya saka da alkhairi.
Wai me hukuncin matar da ta kwanta barci ta manta ba ta yi sallar isha'i ba, ta tashi?
In ta tashi sai ta yi alwala ta yi sallar isha'inta. Eh, ba ta da laifi saboda bacci ya riga ya tafi da ita. Wataƙila rashin lafiya ko wani abu ko bacci kuma kamar da ke faɗa ɓarawo ne. Ba a kama mutum da hukuncin ya bar sallah saboda bacci. Mun gane? Sai ta yi alwala ta yi sallah. Wallahu ta'ala alam.
Wata kuma ta ce tana muku fatan alheri.
Ina godiya.
Don Allah me yasa da yawan maza suka zama mayaudara?
Mu saboda mu ma mun yaudara kanmu ne. Abin da yasa da yawan maza suka yaudara kan suke yaudara, saboda mu ma mun yaudara kanmu. Hoton ki ƙarya, maganan ki ƙarya, mu'amalan ki ƙarya. Haka ne, kwaɗayi ya yawa. Dole su zama suna yana son ki kuma ba dole ya yaudara ba, tunda kin ki fito ga ga daga akwatunan aure kina son biyar, kin ganci ba shi da ko sisi, sai ya yaudara. Ke ma kina yaudaran kan, kina yaudaran maza su ma. Yanzu na samu wasu a Abuja. Na ce musu yanzu mata fa ready made suke so kaza kaza. Suka ce malama, mu ma ready made muke so mata. Mu ma yanzu ba ma son wahala. Idan kika samu wani allaji da yarinyar shi ta daɗe ba mu, sai ki je ki masa ladabi da biyayya, ya baka mota, ya baka gida, sai ka aure ta. Eh, ran da ya samu wanda ya fi wannan kuɗi kuma ya sake canza ya koma wurin masu kuɗi. Yaudara ta yi yaudara ai ko? Ba shi ne ba, saboda mu ma yaudara muke. Ba za mu yi istihara ba, ba za mu yi addu'a ba, ba za mu kama kanmu ba, ba za mu mutunta iyayenmu ba, ba za mu ga miji na gari ba. Kina ganin dan baki. Ni da na ga wata, wani mai aure yana neman ta, yana wai tana wai ciwon zuciya zai kace ta, sai dai ki mutu. Ni haka na gaya nace wallahi sai dai ki mutu. Tana da wanda zai aure ta, mai mata ne, yana da mata, yana da yara huɗu, da mutuncinsa da komai. An yi maganan aure, sai ta ga single ya zo. Single da ya kamo hanya ya zo, sai ta je ta aure single. Kun gane? Ni ai tun daga single ya fi. Sai ta je wurin single. Single irin masu zama a wurin sai da motocin nan ne, a zauna sai an yi wata 6, wata 7 ba sai da mota ɗaya ba. Ya mata ƙarya za ta je makaranta, makaranta ba je ba. Ciwon zuciya, waye kai ki? Ba ke kika yaudara kanki ba? Sai ta yi kuka, sai ki zauna ce, sai ki ɗamaran zama da shi. Kin ga single yayi. Oh my dear, oh, da ana bin gaskiya keke da keke ne fa. Ɗazu na ce muku akwatin aure na ma ni ban nuna shi ba. Waye sani? Ban ɗaura zani ba yanzu? Oh, ki dinga bin masu kuɗi. Mu je.
Wannan kuma yana cewa yana miki godiya gaban da kika yi na mata da ba su iya magana da mazajensu. In kin samu wani gaɓar ki sake jan hankalin matan da ba su iya.
Kuna ji ba? Yana godiya Akan gaban da na yi akan mata ba su da gaske ne, wallahi mata ba mu iya magana ba. Wallahi ba mu iya ba. Babba mu da harshe, wallahi da gaske ne. Namiji kuma inda kika iya harshe, yanzu na baku labarin wata mata. Ta yi aure ne, aure na uku. Eh, da ta tashi za ta gaida mijinta, ke kin saba garau garau. Ina kwana Alhaji? Ina gajiya? Kina wani iri, kina wani iri. Kamar wata waye waye. Da za a ce ki baraki ba, ita ko da ta zo a gaban mutane haka ta tsugunna. Ta gaida mijinta. Eh, da ya zo tebur ɗinsu zai gaishe, haka ta sun da kai. Kada ce ya gaishe ta, don ta sun da kai. Sai da ya tashi je gaban shi, a gaban kowa, a gaban kowa, da ya dinga yabanta, ya dinga, an ba za ki koma gefe ki ce asiri ne. Ai rai da kika Hausa nan da ake ce rai yana son mai kyautata masa nan. Rai yana son mai kyautata masa nan, wallahi ba wasa ba ne. Kuma mu ga mu. Ke namiji ba dan goyo ba ne. Namiji kanin ajali, ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki. In gaya miki, kina masa haka kaza kaza, baki masa haka ba, ke ba aljannan kike nema ba? Idan ya cuce ki, shi da Allah. Ko ba ka ba ne? Yaya ba za ki gyara auren ki ba? Ina ji ma ko an gama?
Wannan kuma tana miki fatan alheri. Wai da Allah, menene hukuncin wasu da suka yi auren sirri ba tare da sanin iyayensu?
A ba wai bai yi ba ai. Ana auren sirri ne a musulunci? Ke mace ba danginki ne da iyayenki ne suke ba da ke aure ba? Eh, auren sirri waye ki ga suna sirri a bayan gari ai. Yanzu maka ga maganan bayan gari, je ki gansa yan sirri a bayan gari, ya ɗarka miki ciki kaza ma kina wurin, ki zuba da mutuncin kanki da darajar kanki. Wallahi ki dawo ki ji tsoron Allah, ki tuba, ki gaya wa Allah. In Allah ya ga dama sai ki so ki aure mai lafiya da mutuncin ki. Amma bai yi ba. Na nan ya ƙare, akwai tambayoyi? Mata ba tambayoyi? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Kin sani ne? Kin san problem din ne? Yaranmu ne, ɗaya daga cikin matsalar ba, yaranmu na da rawan kai ne. Wataƙila ta dame ki da rawan kai. Kina Allah tana samu wani sai a tafko shi nan da nan. Ba ku lura da iyaye ba yanzu? Da saboda yaddan iyaye akan yara, za ki ga za a barka ka je ka shirya ka zo. Ya yadda da yarsa, ya yadda da shi. Yanzu kana zuwa gaisuwa sai a ɗaura aure. Saboda yara na da rawan kai yanzu. Kana zuwa dama in ka san baka shirya aure ba ma kar ka je. In ka san baka shirya aure, wallahi kar ka je wani gaisuwa wani waye. Kana zuwa gaisuwa, kana zuwa gaisuwa. Ni ma baba na yi ma wani. Ya zo all the way from Taraba, ya zo a da uncle ɗin shi da waye. Yana zuwa ya ce kai wuri yayi nisa. Aka je ko aka banka ɗaura aure. Eh, wuri yayi nisa kai. Zaka dinga shuttling ne akan hanya? Iyaye yanzu sun farga fa. Sun farga. To ɗaya daga cikin matsalar kenan, muna ganewa, ɗaya daga cikin matsalar da ake samu kenan. Wani lokacin an samu mijin ko da dab da Ramadan ɗin ne sai a ɗaura auren, amma magana da gaskiya wallahi ana aika aika. Na daɗe da ba da wannan labarin, shi kan so 16 yana mu'amala da ita ma da rana da Ramadan. Da ta ce masa ni fa na ji an ce haramun ne, sai ya ce a'a, tsaffin aure ne, mu sabbin aure halal ne. Shikenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Eh. A abin da wancan din za ta yi, wanda baya jin daɗin wannan, ya saba da wancan matan nashi. To da ya zo nan, that means kina da problem. Kin ga yana begen wancan ta mutu ma, amma yana binta, that is tell you kina da matsala. Me zaki? Sai ki nema ku sulhu da miji mana. Abubuwan da kika san kina da matsala misali, sai ki nema ki gyara ma. Ke za ki zauna ne ta tunanin matacciya, ke kin samu space, ba za ki zauna ki dan gyaggyara ba? Magana na Allah da Annabi, sai ki gyara. Ke ma sai ki fara, in kwalliya ne baki iya ba, ki dinga tuttusa kai. Problem din mu ba, problem din ba ma iya cusa kai ne. Cusa kai fa, yau ana zagin ki, gobe kina cusa kai, har ki zo ki kafa zuciyarsa wallahi. Shi maye ne, shi mutum ne kaman ki. Ki ku cusa kai fa, yau ki sallah raka'a biyu, ki kuka wa Allah. Ya Allah kar ka sa ni tozarta, ya Allah kar ka sa ni wulaƙanta, na san ni ajiza ne, Allah kai ne muqallibul qulub, ya Allah ka juya zuciyarsa kai ne, Allah na roƙe ka, ka tsara aure na, Allah ka taimake ni. Sanda zuwa malam, ina kwana? Ke da Allah tashi, Allah baka haƙuri. Gobe ki jibi ki. Shi ma da karan kanshi zai ce wannan matan na da naci. Kada Allah sai ki gaishe shi ya riƙa wani, to ba sai ka je ba abinka, ni da ma zaman yaya nake yi, ni za ma zaman yaya nake yi. Kin gane abin nufi? Ita ne ya kamata ta gyara, ta kusanto shi sosai. Kin gane? Ta kusanto shi, yana begen wancan na da kirki sosai ne, baya manta da alkhairin wancan ne. Ni na ga wani malami ya ba da wani labarin wani Ya ce da matar shi ta rasu, sai da ta kuka, malami ne shi yana da ilimin addini. Shike ne dinga ihu wa wa, sai malam sai habawa ne, ka san ana gana mata azaba, ce so nake a gana mata azaba inda ta gana mu. Kamar zaki tambaya eh. Yawwa, kin san ɗazu na faɗa wani abu ai. Na ce muna ɗaukan aure ba ibada ba. Yanzu ni Juwairiya, suna na Juwairiya. Idan na kwanta na mutu, za a kai ni bayan gari ni kaɗai. Za a tona rami, za a ajiye ni ni kaɗai. Guzurin da na tafi da shi ba za a ɗauko na kowa a ƙara min ba, nawa ne. Haka ne? Me yasa zai yi ba daidai ba in bi shi mu yi ba daidai ba? Shi ba taimako na zai yi ba. Ba zuwa zai ce zai fanso ni daga jahannama ba. Ba komi zai yi ba. Abin da na yi na alkhairi nawa ne. In na yi na shari nawa ne. Dan ya zama ba mutumin kirki ba, dole sai na bi halayyarsa. Kabarinka daban, kabarina daban. Wallahi tallahi in kina haka ma ki daina. Ki dubi girman Allah. Ki dubi girman Allah, ki tsiratar da kawunan Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Haka ne ko? Wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku daga wuta. Haka Allah fa ya faɗa. Allah ne ya gaya mana, mahallicin mu, mahallicin maza, mahallicin jahannama, mahallicin aljanna. Ya ce mu tsiratar da kawunan mu. Cewa ya ce maza ku tsiratar da su, cewa mata ku tsiratar da maza, ku tsiratar da kawunan ku. Abin da kai na alkhairi naka ne, ki na shari naki ne. Ko wannan wuta fa, da iyalanku Allah ya ce ko wannan wuta makamashinsa mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan fa mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba commanders ba ne, ba wai ba sa wasa. Ba sa wasa. Abin da suke jira kawai, Allah ya ce su kawai. Mun gane wannan? So ba wallahi kin faɗa magana mai ma'ana. Haka muke yi fa. In bai mun bani ma ba zan yi ba wallahi. In bai kawo ba kaza kaza. Sadaka a gidanki ma ba za ki ba, a Ramadan ma ba za ki ba. Wata yanzu ne aurenta zai mutu, an kusa sallah ba. Wata yanzu aurenta na dab da mutuwa. To yanzu na shasha hayaki, me za a min na sallah? To abin da kuɗi na ya bayar shi zan miki. Abinda to ana yayin kaza kaza. Yanzu ƴaƴanmu ba har da saboda sallah har ta je ta yi zina a ɗauki wai zani ya bata ba. Har lalacewar mu ya kai haka, to masifa ce. Akwai wani tambayan? Allah ya saka da alkhairi.
Malama, mutum ne yake da mata biyu.
Eh.
Sai yana zuwa kwana ɗakin amarya ba ranar kwana.
Eh.
To ɗan da aka haifa shi ne shege ko kuma nagari ne shege?
To ni gaskiya wannan calculation din bar muku ƙarya ba, ni ban sani ba. Ba ruwa na, ku je ku tambayi malaman ku. Ni wannan calculation din ban san shi ba. Wanne ne shege a ciki ni ban sani ba, ba ruwa na. Eh, ba ruwa na.
Na ga ya fi alaƙa da yadda kuka tsara a lokacin da aka auri amarya.
Kin san Allah. Bata ki just yi tambaya. Kin ga irin wannan tambayan? Ki zo ki hada wani gumu yanzu. Eh, Juwairiya ba sani ba. Ku je ku tambaye malaman wanne ne shege, wanne ne nagari. Oh. Ubangijin da kika kaunace shi ko kaunace shi domin sai fi ni son ku. Allah Ubangiji ya mata albarka, Allah ya sa ta fi ni halin kirki. Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta fi ni halin kirki. Yawwa. Next, babu. Yawwa hajiya na. Kun samu da budawa. A magariba? A ina zuwa, ku batta, ku batta. A'a. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kina zuwa Islamiyya? Wanne kike zuwa? Wanne kike zuwa? Salloli nawa muke da shi? A salloli nawa muke da shi? Biyar. Wane sallah da wane sallah ake bayyanawa? Magariba ana bayyanawa? Asuba ana bayyanawa? Saura ɗaya. Isha ana bayyanawa. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu sallah, duk sallolin da ake bayyanawa, raka'a biyun farko ana bayyana shi. Kin gane? Daidai suke yi. Raka'a biyun farko ba kya lura ne.
Eh, ba kya lura, shi yasa nace su shiru don a miki a hankali. Eh, yawa. To raka'a biyu na farko za a karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. Idan aka yi tahiya aka dago, sai a yi Fatiha kuma a sirrance. Kin gane? Kin gane? To haka ne. Duk salolin da ake bai, sallan asuba raka'a biyu ne dama, duk ana bayyanawa. Ko sallan magariba a bayyana biyu, a sirrance ɗaya. Fatiha ke na ƙarshe. Sallan isha'i a yi biyu a bayyane, a yi Fatiha biyu a sirrance. Kin gane yanzu? Wallahu ta'ala alam.